So based on abin da muka gama tattaunawa a yanzu, a ganin ku wani abu ne yake sa mata suke fadawa lesbianism? Ma'ana, wani dalili ne yake sa mata suke neman mata 'yan uwansu a ƙasar mu ta Hausa? Ke?
Talauci da matsi na rayuwa yana janyo haka. Wani lokacin saboda mace ta biya ma kanta buƙata, sai kaga ta je tana bin 'yar uwarta mace, kuma abun mamaki, wani abin da za a bata ba wai zai ishe ta ta biya ma kanta bukatan ba.
Ok, kai fa?
Yawwa. Ni a tunanina hakan yana faruwa gurin online dating. Matan suna chatting da waɗanda ma ba su sani ba. Hakan yana ba da gudunmawa, yana cire musu tsoro wurin nuna musu yadda suke son su. Suna nuna musu soyayya kamar namiji. Za ta dinga sanar da ke jikinki yana da kyau, kina da kyau sosai. To hakan yana ba su sauƙi gurin shiga wannan harkar.
Ke fa?
A tunanina, maza da ba su da lokacin matayensu, da za su yi tafiya su yi kamar wata 6, wata 3, to yakan jawo mata su fada cikin wannan halin.
Kai fa?
A tunanina kawai wasu matan suna da ƙarfin sha'awa ne, sun kai munzili kuma ba mazan aure, sai su nema ringa neman mata 'yan uwansu suna.
Ke fa?
Wasu mazan ba sa iya gamsar da iyalansu. Idan kuma suka nemi namiji, zai iya haifar da zargi tsakaninsu da majajensu. Hakan yake ba su ƙarfin gwiwan da za su yi ƙawa mace domin ta zo har ɗakin aurensu a matsayin ƙawa, ba tare da mijin kuma ya yi zargin komai ba.
Kai fa?
Yawancin wasu matan suna ɗauko shi ne daga boarding school, yanayin cuɗanyansu a makaranta, boarding school kenan.
Ke fa can baya?
Ni a gani na, ƙawayen banza suna iya haifar da irin wannan abun. Yau da gobe, yau da gobe, kina rayuwa da ƙawa, ko da a ce ba halinki bane, wata rana kina ganin tana yi, zaki yi.
Kai fa?
Ni a tunanina mata suna ɗaukar wannan abun ne in sun keɓance suna wasa da kansu don gamsar da kansu, har su tsinci kansu cikin wannan abu.
Kai fa?
Ni a tunanina abin yana faruwa ne daga gida. Mafi yawanci irin kalle-kallen da ake na films, irin fim ɗin Turawa ka ku ga mace ta yi kissing mace, to ni a tunanina wannan abin yana farawa ne daga gida. Kusan an ce charity begins at home.
A tunanina takura ma 'ya'ya da ake yi, ana hana su fita ne saboda ana gudun kar su fita su je su bi maza a waje. To amma za a bari mace uwarsu ta shigo gida, sai su wuni a cikin ɗaki, uwa bata leƙa ta ga halin da 'ya'yan suke ciki ba. Shi ma yana jawo haka.
Kai fa?
Eh, ni a tunanina kwaɗayin abun duniya ne, wasu suna yin shi ma a matsayin tsafi.
Kai fa?
A gani na gaskiya ƙarancin sex education shi ke jawo wannan.
Za ka yi ƙarin bayani akan abin da ka gama faɗa?
Ya, abin da nake nufi a nan shine a ƙasar Hausa tsakanin iyaye da 'ya'yansu akwai kunya, akwai ƙarancin communication. Za ga musamman ma mahaifi, su ma iyaye mata ba ko da yaushe ne suke iya zaunar da 'ya'yansu su musu bayani dalla-dalla yadda abin yake ba. Wata mace za ga tun da ta taso ba ta san ma yadda za ta kula da kanta ba tun kafin ta zama mace har zuwa matakin da ta zama mace, ya za ta tsaftace kanta, ya za ta zauna da ɗa namiji. Kai a taƙaice wata ma kullum abin da ta sani tun daga ta taso har ta girma kawai kar ki kusancin ɗa namiji, kar ki bari namiji ya taɓa ki, in na kama ki da wani a waje, in na ganki da wani saurayi. Kullum dai ana nesanta ta da namiji. Har ta kai ta kawo, akwai wani abu da ya faru kwanan nan a Bauchi wadda wata ta yi sanadiyar rayuwar mijinta. Abubuwan ya yi yawo a yanar gizo saboda ya nemi saduwa da ita, sai take ganin ya neme ta da iskanci. Da bakinta ta yi magana, ya neme ni da iskanci, shine na ɗauki wuka. So ita bata san zai ajalin rayuwarsa ba, kuma tana da gaskiya saboda ita iya iliminta, iya rayuwarta ba a koya mata cewa wannan abun fa da muke nesanta ki da namiji, idan kika yi aure yana halatta ba. So wannan ƙarancin ilimin yana damun mu gaskiya. To hakan ya kai ga tun da kike karama kullum ana ce miki kakki taba namiji, kakki bari namiji ya taba ki, ana nesanta su da maza. Amma 90% na iyayenmu har malamanmu da makarantunmu ba a nuna wa mata cewa idan fa mace da mace ma suka yi laifi ne. Kullum sai dai a nuna miki zina babu kyau. Wadda suke ƙoƙari shine waɗanda za su ce sai kin yi aure sannan, amma yawanci Ko a nuna miki in kika yi aure ma yana halatta, babu, sai dai a dinga nesanta ku da maza. So wata bata taba sanin ma cewa idan ta yi da 'yar uwarta mace shi ma laifi ba ne ba. An barki an nuna miki in kika taba namiji laifi ne, amma in mace 'yar uwarki ta taba ki ba laifi ba ne ba. Sai su ga to ai kila in suka gamsar da junansu, suka ba a kore ma junansu sha'awa, shi ma ba laifi ba ne. So sex education yana da kyau a dinga included din shi a islamiyoyinmu da makarantunmu na boko. Sannan iyayenmu, ku daina ganin cewa kunya ne ku yi ma 'ya'yanku bayani abin da ya dace, musamman abin da ya shafi zamantakewa na auratayya da irin yadda mace za ta kula da kanta idan ta zama 'ya mace. Kun san me nake nufi, ba sai na bayyana komai dalla dalla ba. Wannan a taƙaice kenan based on fahimta na.
Duka abin da kuka faɗa daidai ne, amma menene solution? Wace hanya za a bi domin a magance wannan matsalar da ta addabe mu?